Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda na ɗaga ido na kalle shi, amma muna haɗa ido sai na yi saurin sunkuyar da nawa idon ƙasa, saboda wani zazzafan saƙo da ya iso gare ni daga cikin idanunsa. Sai na jawo fuskar hijab ɗina na rufe fuskata da shi, amma ina ganin duhunsa. Sai na ga ya sunkuyo daidai fuskata ya ce, murya can ƙasa, "Ki buɗe idonki, ki kalli idanuna ki ce Sadauki ba na son in sake ganin ka." Sai na juya fuskata ɗaya side ɗin na ce, "Ka bani hanya in wuce, ko ka manta na baro ‘yata a ɗaki ita kaɗai? Kuma tana buƙata ta, saboda babanta baya nan yana prison." Sai ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Gori za ki yi min kenan ko? Wai ‘yata." Ya faɗa yana kwaikwayon maganata. Ban ce komai ba sai kuma ya ce, "Subaya za ta samu lafiya. Na yi miki wannan alƙawarin. Na san ba zan taɓa maye gurbin mahaifinta ba, amma zan yi duk iyakacin ƙoƙarina in ga na ba ta duk abin da ya kamata uba ya ba wa ‘yarsa. Kar ki manta, ina da training ɗin riƙon ɗan wani. Ban tashi da ubana ba duk kuwa da cewa yana raye." Na fahimci zancen Baffa yake, sai na buɗe fuskata ina kallon sa na ce, "Haka ne, amma bambancinka da Subaya shi ne shi Baffa bai rufe mahaifinka a prison ba. Sannan kuma bai yi gidan gona a cikin gidan kakanka ba. Ba wani ɗa wanda zai aikata haka." Ba tare da na kalle shi ba na wuce shi na koma ciki. Ina shiga na wuce Inna a falo na shiga ɗaki ina jin zuciyata tana yi min zafi. Haushin Sadauki nake ji kuma haushin kaina nake ji. Ji nake kamar wani ɗan ƙaramin yaƙi ake yi tsakanin zuciyata da ƙwaƙwalwata. Kowanne yana gaya min abin da zan yi. Sai na sake jawo jakata na kuma haɗa kayana kamar ran nan na fita. Na sami Inna a ɗakinta tana sallah. Sai na zauna na jira ta sai da ta idar sannan ta jiyo tana kallo na. Daga yanayin zaman da na yi ta san magana ce a bakina, don haka ta ce, "Ya aka yi?" Na ce, "Inna, alfarma nake nema a gurinki, don Allah ina so ki fita daga maganar Sadauki." Ta kalle ni da mamaki ta ce, "Ban gane ba, in fita daga maganarsa kamar yaya, wace magana kenan?" Sai na yi shiru na kasa ba ta amsa, sai ta ce, "Ba kya son sa ne yanzu kuma?" Na girgiza kaina na ce, "Kawai dai Inna ina son ajiye maganarsa a gefe sai zuwa lokacin da muka sake fahimtar juna tukunna. Kin ga shekaru da yawa, abubuwa da yawa sun canza. Ba lallai ne halayyarsa ta dace a yanzun ba. So nake ki bar mu ni da shi, ki yi ta mana addu'a, in Allah ya sa muka fahimci juna sai mu sanar muku, ku saka mana albarka." Ta juya kanta gefe ta ce, "Fushi kike da shi akan maganar Sagir ko?" Na yi shiru sai ta ci gaba. "Ruwansa ne in ya ga dama ya yafe masa. Ruwansa ne kuma in bai ga dama ba kuma ya ƙi. Ni ba wai ina matsa miki ki kula shi ko ki aure shi ba. Ina ƙoƙarin gyara abin da na ɓata ne a baya. Ina ƙoƙarin ba shi abin da na hana shi ne a baya tare da fatan ko hakan zai rage min laifuffuka na a gurinsa da kuma a gurin Ubangiji. Don haka ni dai shi nake so ki aura. Amma zaɓi yana gurinki, in kin ce a'a ba zan ji daɗi ba, amma ba zan matsa miki ba." Na ce, "Na gode Inna," sai kuma na gabatar mata da buƙatata ta son zuwa gidan mama. Kwana 2 ta ce min, na so ta bar ni in yi sati ko ma sati 2 amma ta ƙi. Haka na haƙura na ɗauki kaya set biyu da safe. Na tafi tunda ina son zuwa saboda ina so mu yi shawara. Ina zuwa na tarar Rumaisa ta zo, na saka ta a gaba da tsokana, "Mai ciki, mai ciki." Ita kuma tana ta jin kunyar mama. Sai da muka keɓe ta ce, "Wai dama haka ake ji in ana da ciki?" Hmm, kawai na ce mata a raina ina cewa wannan kukan daɗi take yi. Na tuna cikin twins ina shekara 14, babu abin da na sani, ga babu miji babu iyaye. Na tuna cikin Subaya yadda na sha wahalar laulayi da gorin da Sagir ya yi min wai daga an taɓa ni sai ciki. Sai da muka samu zama sannan na ba wa mama labarin cewa Sadauki fa ya dawo, bai dai furta direct ba, amma ya nuna. Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "So ji nake murna zaki kuma na ga kin ɓata rai." Sai na gaya mata ƙudurina a kansa. Ba wai ba na son aurensa ba ne ba mama, so nake ya kunce ƙullin da ya yi da kansa saboda jin daɗin kansa. Kuma Subaya ta ce, "So kike ya yafe wa Sagir kuɗin da yake bin sa?"
Na girgiza kai na ce ba wannan kaɗai ba, so nake ya taimaka masa ya yi solving case ɗinsa a kan drugs ɗin nan. Sadauki yana da power, zai iya rufe wannan case ɗin ko kuma ya sami yadda za a yi a samo Kabir a kama shi a saka shi ya amsa laifinsa. Bayan ya fito da shi kuma, in ya so ya ba shi aikin yi. Saboda na san a wannan yanayin babu ma'aikatar da za su ɗauki Sagir aiki ballantana ya samu abin da zai riƙe 'ya'yansa. Mama ta ce, anya kuwa Diyam waɗannan sharaɗan naki ba su yi tsauri ba? Wane ne zai je neman auren mace kuma ta ce masa sai ya fito da tsohon mijinta daga prison kuma ya ba shi aiki? Anya kuwa kina ganin zai amsa? Na girgiza kaina na ce ban sani ba mama, shine kuma shawarar da nake so ki bani yadda zan saka Sadauki ya karɓi wannan maganar. Ni dai abin da na sani shine zuciyar Sadauki ta yi tsauri da yawa. Ya kasa yafe waɗanda yake ganin sun cutar da ni da shi. Kuma na san gurin Sadauki Sagir ya fi kowa baƙi. Shi yasa nake so ya yafe masa kuma ya taimaka masa. Na san in dai har ya iya yafe wa Sagir to babu wanda ba zai yafe ba. In dai har ya taimaka wa Sagir to babu wanda ba zai taimakawa ba. Mama ta yi shiru tana kallo na sannan ta ce zuciyarsa tana da tauri tabbas, ke ai kin san haka tun kuna yara haka yake. Kuma sai rayuwa ta ƙara taurara shi. To ni a shawarata ba juya masa baya za ki ba. Jawo shi jikinki za ki yi, ki nuna masa irin son da kike masa. Ki ba shi dama ya nuna miki nasa. To shi kansa ba zai san sanda zuciyar tasa za ta risina ba. Abin da zai yi ke kanki sai ya baki mamaki. Kwana na 2 gidan mama na shirya zan koma gida Inna ta kira ni Sadauki ya zo ɗazu. Na gaya masa kina nan gidan yau za ki dawo sai ya ce zai zo ya ɗauko ki. Na ce to, a raina ina jin haushin me yasa ba zai kira ni ya gaya min ba. Sai bayan Magrib sannan ya zo. Har na gaji da jira na kwanta a falo ina game a wayata sai ga kiransa. Aliyu. Na yi tsaki sai kuma na yi murmushi na ɗaga na yi sallama. Ya amsa ya ce na ɗauka ba za ki ɗauki wayar ba ma ai. Kin san ni yanzu tsoron ki nake ji fa. Na ce na ga alama kam. Amma ai ba yanzu ne ka fara tsoron nawa ba. Dama ka daɗe kana yi. Sai ya yi dariya. Dariyar da ya manta tsawon lokacin da ya ɗauka kafin ya irin ta. Ni ma sai na yi murmushi ya ce ina waje. Please kar ki ce da mama ni na zo don kunyarta nake ji. Na tashi na shiga ɗakin mama zan mata sallama ta ce da daren nan sai na sunkuyar da kaina na ce Sadauki ne ya zo za mu tafi tare. Ta ce kuma babu gaisuwa? Ki ce masa ya shigo mana. Na ɗauki waya na kira na gaya masa ya ce ke ba a sirri da ke. Ban taɓa zuwa na gaishe ta ba sai kuma in zo in fitar mata da ‘ya. Ni kunyarta nake ji. Na ce to ai in ban ce kai ne ba ba za ta bar ni ba cewa za ta yi dare ya yi. A dole sai ya shigo yana ta sunkuyar da kai yana shafa ƙeya. Sannan kuma yana tambayar kansa wai me yasa maza in suna jin kunya suke shafa ƙeyarsu. Bayan ya fita na yi wa mama sallama na bi shi a baya a cikin mota na same shi a zaune a seat ɗin direba. Sai ya buɗe min ƙofar gaba ya yi min alamar in shigo da hannunsa. Na shiga na rufe ƙofar sai ya juyo yana kallo na. Na sunkuyar da kaina ƙasa ina ji na wani iri. Motar na ga kamar ta yi mana kaɗan. Tazarar da ke tsakaninmu ya yi kaɗan ga motar ta cika da ƙamshinsa mai shiga har cikin ruhi. Sannan kuma ga shi yana min murmushi. Na ji kamar in buɗe motar in fice. Bai kunna motar ba ya juyo yana kallo na ya ce, wai ke duk fushin ne haka? Me zan yi ne wai a yi min murmushi ko guda ɗaya ne? Sai na ƙara ɓata rai na turo baki ya ce okay. Rashin kunyar tana nan ashe kenan. Na ɗauka an bar wa su baya sai ya tayar da motar muka bar gidan. A hanya ya ce, kin sa na ji kunyar mama fa. Ban zo na gaishe ta ba sai da na zo zance. Na kalle shi na ce zance? Wurin wa ka je zancen? A Kano muke fa ba a Maiduguri ba. Ya ɗan ɓata rai kamar mai tunani sai kuma ya dariya ya ce oh, okay. Yanzu na gane wannan fushin na menene. Ai na gaya mata zan zo gurinki dama kuma ta ce in gaishe ki. Kar ma ka yi tunanin da nake tunanin kana yi. Hausawa sun yi karin magana suka ce kishi kumallon mata, amma ke naki kishin a nan gaskiya yake saka ki. Daga jin muna magana da inna sai ki kama amai. Na gane maganar da yake na yi saurin cewa ba fa abin da kake tunani ba ne ba. Ba ni da lafiya dama a lokacin. To ni ina ma ruwana da aurenka? Ya ce okay. Idan rashin lafiya ta sa ki amai ita ce kuma ta saka daga na yi miki sannu kika rufe ni da faɗa. Na ce ka ga, ni fa ba na son ake juya min magana ta. Ya ce shi kenan an daina. Muka ci gaba da tafiya sannan ya ce na ba ta labarin ki. Na kuma gaya mata ina son aurenki da farko. Idan kin amince.
Ya faɗa yana kallo na. Na yi kamar ban ji shi ba, ina jin ɓacin raina yana ƙaruwa. Amma sai ya sake cewa tana son ki sosai. Ta ce za ta zo Najeriya ƙarshen week ɗin nan saboda ta gan ki. Na saka hannuna na toshe kunnuwana ina jin zaman motar duk ya ishe ni. Na ce, "Tsayar da motar nan." Ya ce, "Saboda me?" Na ce, "Ko dai ka daina wannan maganar ko kuma ka tsayar da motar nan in fita, in ƙarasa a ƙafa." Sai ya kama dariya ya ce, "An daina, gimbiyata." Muna zuwa gida na yi masa godiya kafin in buɗe ƙofar ya kira sunana Diyam. Na jiyo ina kallon sa. Ya ce, "Please, in na kira ki ki ɗauka kin ji? Ki gaya min ko ma me za ki gaya min in kin ɗauka amma please kar ki ƙi ɗauka." Ranar na jima ban yi bacci ba ina juyi. Ina tunani a cikin zuciyata. Yadda da nake a tunani a baya, yanzu baya nan. Zuciyata da ƙwaƙwalwata da suka ci gaba da yaƙi ni kuma na zama confused don ban san wanne ne daga cikinsu zan bi ba. Zuciyata tana gaya min in kira Sadauki a waya in buɗe masa zuciyata in gaya masa irin zurfin da soyayyarsa ta yi a ruhina. Washegari da safe bayan na dawo daga Islamiyya ya kira ni, daga alama a ofis yake. "Kin ci abinci? Me kika ci?" Na ce ƙosai. Asma'u ta soya mana. Ya ce ‘yan gayu, ni kuma kin ga yunwa nake ji babu wanda ya damu ya ce Sadauki ga abinci. Na ce Sadauki ko Mr. Abacha? Ya yi dariya ya ce duka ɗaya ne. Na ce ni ban ga duka ɗayan ba. Sadaukin da na sani yana da bambanci da wannan Mr. Abacha. Ya ce haka ne? To faɗa min menene bambanci? Na ce da farko dai Sadauki baya taɓa yin abin da zai ɓata ran Umma ko Baffa. Ita kuma Umma a cikin masu haƙuri ma ita daban Allah ya yi ta. Bata taɓa faɗa ba ballantana har ta kasa yafe waɗanda suka ɓata mata. Na tabbatar kuma za ta so a ce ‘ya'yanta ni da kai mun yi koyi da ita, ko da ba za mu zama irinta ba. Sai mu kwatanta ko yaya ne. Ya jima shiru sannan ya ce, mace ce mai kyan hali. Ba ta ɓata wa kowa, in mutum ya ɓata mata ma sai ta yi kamar ba ta gani ba. Duk kuwa da cewa ta gani ɗin, har gida har ɗaki za a zo a ci mutuncinta ba tare da ta yi laifin komai ba. Amma ko da yaushe ba ta taɓa ɗaukar laifin mutum. Kar ka yi magana, kar ka ce komai. Amma a ko da yaushe maganarta ita ce kar ka yi magana, kar ka ce komai. Kai dai ka yi shiru. Amma ranar da ta mutu kin san me Alhaji Babba ya ce? Cewa ya yi ba za a shigar da gawarta gidan mijinta ba. Na goge hawayen da ya taru a idona ina tuno da abin da ya faru a ranar da ta canza gabaki ɗaya rayuwata. Na ce sai menene kuma? Hakan ai bai rage ta da komai ba a wajen Ubangijinta. Kuma muna saka mata ran cewa yanzu tana gurin da ya fi gidan nan kyau da daraja. Kuma na san da za a ce za a kalle ka a yanzu za ta ce kar ka yi magana, kar ka ce komai. Saboda tana son ka zama mai haƙuri mai yafiya irin wanda Allah yake so. Annabi kuma yake alfahari da su. Ya ce na san abin da kike so ki ce. So kike yi ki ce in yafe musu gabaki ɗayansu. Amma abin da kika manta shi ne su fa ba su yi nadama ba har yau. Haka ne. Alhaji ya bani haƙuri ranar nan amma daga ni har ke har shi mun san cewa tuban muzuru ya yi. Na saka shi ne a kwana babu yanda zai yi shi ya sa ya bani haƙuri. Amma a lokacin da yana da dama da ina juya bayana zai daɓa min wuƙa. Na ce na sani, amma wannan shi da Ubangijinsa. Ni da kai da mu, amma wannan shi da Ubangijinsa, ni da kai na damu ba da su ba. Zuciyarka nake fatan gyarawa. Kuma ita nake yin ƙoƙarin haka. Ka ga tasu ita ma ta gyaru. Ka san abin da na fahimta? Babu abin da ya fi saukarwa da mutum nadama irin idan wanda aka yi wa sharri ya yi sakayya da alkhairi. Ka ɗauki Inna a matsayin example. Ba ƙaramar nadama ce Inna ta yi ba kuma a yanzu babu wanda take ƙaunar farantawa sama da kai. Ya ajiye numfashi ya ce kina so in yafe musu? Na ce yes, amma ba don ni za ka yafe ba, don Allah za ka yafe. Ya ce ki bani lokaci zan yi tunani. Kai da kanka za ka yanke shawarar yin abin da ya dace. Sai ya canza magana, yanzu ya za a yi a kawo min ƙosan nan zuwa ofis? Kamar wasa nan da wasu ‘yan kwanaki bayan nan da daddare ina shirin kwanciya ya kira ni. Me kika shirya wa baƙuwarki ne? Na ce wace baƙuwar kuma? Ya ce kin manta na ce akwai wanda za ta zo gurinki? Na ji duk nishaɗin da nake ji ya kau, na yi shiru. Ya ce gobe za ta sauka. Jirgin safe. Ni ina da meeting a wannan lokacin.
Ki shirya sai in turo miki da mota ki je ki ɗauko ta a airport. Na ce ni kuma? To ni da ban san ta ba ta yaya zan gane ta? Ya ce ki saka baƙar doguwar riga, ita kuma za ta saka milk. Na haɗiye abin da ya tsaya a ƙirjina na ce ya sunanta? Ya ce Murjanatu. Da safe na gaya wa Inna saƙon Sadauki, ta ce to fa sai ki je ki ɗauko ta ɗin. A nan za ta sauka ne ko kuma a wani gurin daban? Na ce ni ma ban sani ba Inna. Sai ta ce to ki kira shi ki tambaye shi mana. In nan za ta sauka ai gwara mu sani don a yi mata abinci ko? Na kasa kiransa saboda ji ne duk haushinsa nake ji. Sai na tura masa text. A nan za ta sauka? Sai da na fito daga wanka na ga reply ɗinsa. Baƙuwarki ce ba tawa ba. Ni gwauro ne, ba ni da gurin da zan saka ta. Ƙarfe 10:30 ya ce min jirgin su zai sauka. Ƙarfe 10 direba ya zo yana jira na. Asma'u tana school, su baya ma haka, don haka dole na shirya ni kaɗai na fita. Ina ta ɓace-ɓacen rai. Sai ƙarfe 10:30 muka je airport ɗin, a raina ina cewa in sun sauka ma ta jira. Da waye ya gayyace ta zuwa wajena? Sai kuma na yi rashin sa'a jirgin su ya yi delay. Don haka sai da muka jira ma sannan suka sauka. Ina tsaye da baƙar rigata da ya umarce ni da in saka. Idona a kan ƙofa ina ganin masu fitowa. Mostly Turawa ne maza da mata, sai few black, su ma kuma yawanci maza ne. Sai kuma wasu family da suke fitowa tare. Sannan na hango ta ta taho. Tun daga nesa na gane ta saboda kalar rigar jikinta. Waya a maƙale a kunnenta tana magana tana murmushi da yake bayyana haƙoranta. Na ji ƙirjina ya buga da ƙarfi a lokacin da zuciyata ta ayyana min wadda suke wayar da shi. Ta fito waje sosai tana ɗan dube-dube, idonta ya sauka a kaina. Sai na ga ta saki faffaɗan murmushinta. Ta katse kiran sannan ta taho inda nake. Kawai sai na tunanin ni ma in tafi inda take sai mu haɗu a hanya. Amma sai na yi tsayuwata. Kawai na tsaya irin ban gane ta ɗin nan ba har ta ƙaraso gabana tana murmushi ta ce Diyam. Sai kuma na ƙirƙiro murmushi na yi mata. Ina karantar ta. Baƙa ce mai matsakaicin jiki kyakkyawar gaske. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san cewa ba ta san wata kalma wai ita wahala ba. Kalar skin ɗinta, manyan fararen idanuwanta, shape ɗin fuskarta da kuma yanayin murmushinta irin na Sadauki ne. Na tambayi kaina, wato suna da dangantaka kenan ko haɗin gida za a yi musu? Na ƙirƙiro murmushi na ce Murjanatu, sai ta yi dariya ta saka phone ɗinta a cikin ƙaramar jakar da take rataye a kafaɗarta. Sannan sai kawai na ga ta rungume ni. Ta sake ni tana ƙara kallona ta ce wow! Gaskiya ke kyakkyawa ce har kin fi ma yadda aka kwatanta min ke. Na ɗan yi dariya ina tunanin tsaurin ido na Sadauki da zai zauna ya yi wa budurwarsa description ɗina. Na ce welcome to Kano, fatan dai baki sha wahala sosai ba. Ta rufe hannunta ta ce zafi. Haka kullum in muka je Maiduguri nake fama. Kamar a ce an ciro mutum daga cikin freezer ne an saka shi a cikin oven. Nakan tambayi Adama, wai haka kaji suke ji in ana gasa su irin freezing chicken ɗin nan kuma a saka su a oven? Na yi dariya a raina ina cewa wannan surutu ne da ita. Direban da muka zo da shi ya zo ya fara jan akwatinta, ni kuma sai na miƙa hannu da niyyar in karɓi jakar hannunta. Amma sai ta ƙi bani ta ce rufa min asiri, so kike yaya ya gasa ni kamar gyaɗa? Na maimaita kalmar yaya a raina. Wato dai suna da dangantaka kenan. Muna tafiya ɗan kwalin kanta ya faɗo kafaɗarta ya bayyana gyararren gashin kanta. Amma sai na ga bata damu da ta gyara ba. Har sai da ni da kaina na gyara mata. Sai ta yi min godiya muka ci gaba da tafiya. A hanya muka ɗan taɓa hira duk da dai da yawa daga hirar ita take yi. A lokacin take gaya min cewa wannan ne zuwanta Kano na farko. In mun zo Najeriya gida muke zuwa Maiduguri, sai Abuja wani lokacin. Mun dai taɓa zuwa Kaduna rana ɗaya. Jin haka sai na fara yi mata bayanin guraren da muke wucewa a hanya. Da muka je gida ina kallon ta ina jiran in ga ta yi wa gidanmu wani kallo haka ko kuma in an ba ta abinci in ji ta yi wani comment marar kyau. Amma sai na ga sam babu abin da ya dame ta. Irin mutanen nan ne masu sauƙin kai. Ta zauna ta haɗe ƙafa tana cin tarin abincin da Inna ta jera mata, tana kuma yi wa Inna hira, sai ta ce, ina 'yar Asama? Kullum sai an ba mu labarin 'yar Asama da Diyam. Diyam this Diyam, Diyam that. Ko kaya muka saka sai ya ce, ku kun mayar da kanku Turawa ku yi ta saka ƙananun kaya. Me yasa ba za ku yi saka kaya kamar yadda Diyam take sawa ba? Ta faɗa tana kwaikwayon yadda Sadauki yake maganarsa. Na kai mata kayanta ɗakina sannan na haɗa mata ruwan wanka a toilet na ce ta yi wanka ta huta.
Bata tashi ba sai da Asma'u ta dawo daga school, ina jin Ina tana yi mata bayanin baƙuwar da aka yi. Sai kuwa na ga ta tura baki tana ƙunƙuni. Ina ta yi mata warning kar ta sake ta yi mata wata magana marar daɗi. Na shiga ɗaki na tarar ta tashi daga bacci tana sallah. Na zauna ina jira har ta idar sannan na tambaye ta ko da akwai abin da take so. Kafin ta bani amsa Asma'u ta shigo ta ce na zo. Kafin ta bani amsa Asma'u ta shigo ta ce na zo gaishe da matar yayana. Sai na ga Murjanatu ta kalle ni. Sai ta ci gaba da ninninke abin sallah. Asma'u ta sake cewa matar yaya barka da zuwa. Sai Murjanatu ta kalle ni ta ce ana miki magana. Na ce ke take gaisarwa fa? Sai ta ce matar yaya. Sai na ji ta ce matar yaya, na ji ta ce wane yayan? Na gyara zamana ina so in yi confirming abin da nake tunani, na ce Sadauki mana. Ta ɗan ɓata fuska ta ce waye Sadauki? Na sunkuyar da kai na ce Aliyu, mu a nan Sadauki muke ce masa. Cikin mamaki ta ce yaya Aliyu, ni ce matar tasa kuma? Na ce i mana. Ta ce haram. Ya ce dai an ba shi ke an kusa biki. Sai ta zauna a bakin gado ta dafe kanta tana dariya tana kallo na. Ta ce tsokanar ki yake yi fa. Ɗan uwana ne fa. Yayana ne, babanmu ɗaya. Har dare Murjanatu tana tsokanar ta, ina jin suna waya da Sadauki tana ba shi labari suna dariya. Sai na harare ta. Daga ita har wayar tata ina jin ta ta gaya masa wai ina hararar ta. Sai na ga ta saito ni da wayar kamar za ta min hoto. Sai na rufe fuskata ita kuma ta yi ta min hotuna a haka. Sosai Murjanatu ta sake a gidanmu. Nan take muka ƙulla ƙawance mai kyau a tsakaninmu. Tana ta yi min hirar gidansu, Fafa, Mama, Adama, Sa'adatu, Yani, amma ban taɓa yi mata tambaya a kansu ba. Na saka a raina cewa Sadauki ne ya kamata ya bani labarinsu. Na fahimci kuma tana tsoron Sadauki, duk da kuma nakan ga suna yin waya su yi hira, amma kamar bata taɓa ƙetare maganarsa ba. Ba ta yi masa musu kuma tana ba shi girmansa sosai. Saboda shi ranar nan bayan Murjanatu ta kwana 3 da zuwa muna waya da shi ta ce gobe mu shirya gabaki ɗaya zai zo mu fita yawo. Mu zagaya da Fanna ta ga garin Kano. Na ce Fanna? Ya ce yes Murjanatu. Ai haka muke kiranta a gida. Ina gaya musu sai murna nan da nan Asma'u ta fara lissafe-lissafen guraren da za mu je. Aka fara ware kayan da za a saka da irin kwalliyar da za a yi. Murjanatu ta kalle ni ina yi musu dariya ta ce gobe sai na yi miki kwalliya. Asma'u za ta riƙe miki in tsantsara miki. Na ɗauka wasa suke, sai washegarin na fito daga wanka sai ga su da make-up kit. Na ce ba na so, amma haka suka tilasta min suka yi min kwalliya. Na ɗauko abayata na saka sai Murjanatu ta tsaya tana kallo na ta ce wannan rigar ba ta yi ba, bai fitar da duk abin da ya kamata ya fitar ba. Bayan kuma akwai abin. Sai ta ɗauko wani belt a kayanta ta ɗaura min. Na kalli kaina a mirror. Na ga yadda hips ɗina suka fito sosai. Ni kaina ban san ina da su har haka ba. Sai na girgiza kaina na ce ba zan iya fita haka ba. Mutane za su ke kallo na fa. Sai ta ɗan dake ni a kafaɗa ta ce dalla in sun kalle ki sai me kuma? Ki wallahi halin ku ɗaya da yaya Aliyu. Yanzu za ku fara wa'azi. Na yi dariya kawai amma na haƙura ne kawai don ba na so in gwale ta. Amma ni na san ba zan iya sakewa ba sam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.